Bari ya aka zubo ruwan, sai mala'ika Israfil, mala'ikal maut ya tashi, sai ya tashi kuma ya fura kafo, sai kowa ya tashi. Tukunnan yanzu an tashi ana sai tukuna yanzu za a je judgment, za a je a yi hisabi. Shi sayan uwaye na, harka na gabanmu, magana na gabanmu, hisabi na gabanmu, sayuwa gaban Allah yana gabanmu. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron ran da za mu saya gaban Ubangijinmu Allah Jalla wa'ala, ranar da zai mana hisabi. Mu ji tsoron Allah. Bisa yana gaya mana cikin Suratul Bakara. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce, فاتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. فاتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. فاتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah yana kiran ni da ke ya ‘yar uwa, ‘yar uwa da kike saulara na, Allah yana kiran mu, Allah yana mana zance, fattaku yawma turja'una fihi ila Allah. Yar uwa, wai ki ji tsoron ranar da za a koma da mu zuwa ga Ubangijin talikai. Ji tsoron ranar nan. Ranar da za ku koma zuwa ga Ubangiji, ranar da za a doke ki, yanwayenki na son ki, mijinki na son ki, kanninki na son ki, ‘ya'yanki na son ki, amma ranar za a koma da ke zuwa ga Allah. Sa'annan bayan an bi samu ran da za a tada mu, mu saya gaban Allah, tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Allah ce za mu cika ma kowace rai da aikin da ta aikata. Domin wahum la yazlamun, Allah shi ba azzalimi ba ne. Allah bai zalimtan kowa. Allah bai duban huskan ki ya ce tunda kai ba son ki yasa, la la la, abin da kika aikata ranar nan shi zaki gani. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Wannan rana Allah ce wanda ya aikata aikin kirki, to wallahi ko da kwatancin kwayan zarra ne ya gan shi, komin kankantar shi kin gan shi, komin yawan shi kin gan shi. Haka kuma in guma ne, komin kankantan shi kin gan shi, komin yawan shi kin gan shi. Shi sa Allah ya taimake mu yan waye mu iya mu aikata alkhairi. Ga hanyoyin alkhairi: zama mai yawan istighfari, zama mai yawan gafara, mai neman gafara, zama mai yawan azumi, zama mai yawan sadaka, zama mai yawan faɗin alkhairi a cikin bakinki. Kaki zamo wanda bakinta fasikanci kawai ke fitowa. Kaki zamo irin wa'annan mata, kaki zamo irin wa'annan iyaye, kaki zamo irin wa'annan yan uwaye, kaki zamo mai zalimta, don Allah shi ba azzalimi ba ne. Allah ce wahum la yuzlamun. Allah ce mu ba mu zalimtan kowa. Yace ku ji tsoron zulma, ku ji tsoron zalunci. Fattaku zulm fa inna zulma zulumati yawmal qiyama. Ku ji tsoron zalunci, don zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Yar uwa, Allah bai zalimtan wani.
Ya haramta ma kanshi zalunci. Shi sa subhanallah, sarautan shi ya salkaka ga barin irin wa'annan. Yar uwa, aikata alkhairi, Allah ce komin kankantan shi bai renawa, bai renawa. Ya yi me ya zo da shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu addu'a, abin ga hadisi ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kake rena alhairi komin kankantan shi, kake rena komin kankanta. Aka ce nagarta ne. To yar uwayi, don ya zo miki gobe kiyama. Ko abinci kika ba dabbobi suka ci, ya zo gobe kiyama. Sun su kika ba abinci ya ci, ya zo gobe kiyama. Kare kika ba shi ruwa, ya zo gobe kiyama. Dabbobi kika aje musu, ya zo gobe kiyama. Shi yasa aka ce Sayyidina Umar idan yana tafiya, don Annabi ya ce kaka rena alhairi, in ya ga inda aka yar dabino, irin dabino da ake gyaggyarawa a yar bawo bayo, yana tafiya ana gani yana sintewa na sa ma hannun shi ne. In ya kai inda dabbobi suke she ya zuba musu su ci domin ya zama lada. Duba su fa an ba su bisharar sun shiga aljanna. Yar uwa, ni da ke kuma fa ga ranar tashin kiyama, ga musayan gaban Ubangiji, ga mu Allah zai mana hisabi. Me zaki ce ma Allah? Ba wani hisabi Allah zai miki? Kwanta ke da kanki ki so mai ma kanki hisabi. Yanzu ga da a ce mutuwa ya zo mini ya doke ni, wani hali nake ciki? Wa na ci bashin shi ban biya ba? Wa na ci zarafin shi? Cikin wani hali nake? Dakin wa nake kwana? Kina ɗakin wani kato. Wani kuɗi kike ci? Kuɗin halali ne ko kuɗin haramu ne, yar uwa? Yan waye da muka fita hostels, mu ji tsoron Allah. Wayan waye da muka fita bida, mu ji tsoron Allah. Cikin neman da muke nema da mu yan gida da waɗanda suka fita duka, mu nemi halalinmu. Kaki yadda haramu ya shiga cikin kuɗinki, kaki nemi kuɗin wani dauda ya zo cikin kuɗinki, domin kin je ki yi hisabi gaban Ubangiji. Ina kika tara kuɗin? Cikin me kika ciyar da kuɗin nan? Allah ya tambaye ki, ina kika tara? Ina kika tara? Kina kin fita hostel ne, kina zaune kina abin da bai dace ba, kin buɗe daki kina daduro ne don ki samu kuɗi ki ta turawa gida. Kin zauna kina abin da bai dace ba ne don ki samu kuɗi ki tura gida, ko don a ce kin sai gida, ko don a ce kin sai mota. To ga abin da Allah ke gaya mani da ke, akwai ranar da za a saya, yawmuddin, ranar da za a saya mallakan mu dukan mu baki ɗaya, Allah wanda ya kawo mu duniya. Wanga rana ce yau, wanga rana ranan gaskiya ne. Wanga rana ranan gaskiya ne. Yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum. Allah shi yau wanga rana azzalimai anzarin su bai musu amfani. Ha Allah she abin da sa la Allah ce la tahtazaru al-yawm, yau kada kowa ya nemi mini wani anzari, yau babu anzari. Allah ba mu anzari. Yanzu jinni da ke hanzarin mu kenan, ki ji ki ce ma Allah samina wa atana, Allah na tuba, Allah ya fi mini, astaghfirullah, Allah ban karawa, Allah ban karawa, astaghfirullah, astaghfirullah. Kina da kin sani da abubuwan da kika yi, ya Allah ya fi mini, ni bauyanka ne, ni mai laifi ne, Allah na tuba. Kina neman yaya zaki ki gyara rayuwanki. Wanga lokacin gani lokacin, yar uwa, mu yi anzari, mu da sauri mu nemi tuba. Tubu ilallah, fafirru ilallah, mu yi gudu mu je wurin Allah mu nemi tuba domin Allah ya yafe mana. Ina jin lokaci ya kai in saya haka, insha Allahu in rai ya kai muna gobe za mu dora inda muka tashi. Maliki yaumiddini ne wurin kwanciyarmu. Muna roƙon Ubangiji ya sake mu, ya gyara mu, ya wanke mu, ya salkaka mu, ya sa mana imani a cikin zukatanmu, ya bar ba mu ga kowa sheshe, ya sa duniya cikin hannunmu. Yan waye, lokaci ya tewo, wallahi lokaci ya tafi. Yan uwaye, lokaci ya tafi. Alamomin da Annabi sallallahu alaihi yake faɗi mana na tashin alkiyama ne, muna ganin su suna bullowa bulbul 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 bulbul. Shi sa yan uwaye, Dadin kanmu ne Allah ya hada mu cikin wanga gida domin ta wanke mu, ta mana kwalliya, domin ta wanke mu, ta gyara mu, domin ya zamo ranar mutuwanmu ranar farin cikin mu kenan, ranar gamonmu da Allah, ranar daɗin kanmu kenan, domin mu gamu da Allah, Allah ya yafe mana kwarakwaranmu. Saboda shi muna roƙon Ubangiji ya ba mu kunnuwa na ƙwarai, ya ba mu zukata na ƙwarai wanda za mu ji mu gyara, mu ji mu gyara ayyukanmu. Ya Allah, zukatanmu yana hannunka, kana juya shi yadda ka ga dama. Allahumma thabbit qulubana alal iman, Allahumma thabbit qulubana alal iman, Allahumma thabbit qulubana ala ta'atik, Allahumma thabbit qulubana ala ta'atik. Ya Allah, ka tabbatar da zukatanmu cikin biyayyanka ya Rab. Allah, mu roke ka, ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai, da mu da zuri'anmu da iyalanmu duka. Ka sa wanga ranan da akwai tsanani, ka bar ranan ya yi mana sauƙi, ranan da kuɗi bai amfani, ya'ya ba su amfani, ka sa ayyukan kirkinmu da mun kai ya yi mana amfani wannan rana. To nan zan saya, inda muka fada daidai Allah ya sa mana mizani, inda muka kuskure Allah kuma gare mu ne daga shaitani, Allah ya fi mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.